Akai gabana yake ta faɗuwa, in ce ta ina zan fara, mai zan faɗa? Iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalamu ba sa buƙatar nassi, ba sa buƙatar aya ko hadisi cikin sanin matsayinsu, in dai ka san matsayin manzon Allah. Ba komai ne yasa ba a ganin girman iyayen ma'aiki ba, annabi ne ba a bakin komai yake a wajensu ba. Duk wanda yake da kima a idanka, yake da kima a wajenka, ba sai ya ce girmama iyayena ba. Ka je ka same su masu faɗar abin da so ga dama a janabi na ma'aiki alaihi salatu wassalamu, ai dukkaninsu 'yan bambaɗanci ne, 'yan fadar 'yan siyasa ne. Ɗan siyasa, gwamna ko shugaban ƙasa, kowaye a cikin irinsu, wallahi baya ba za su iya faɗa wa iyayen gwamna wannan maganar ba. Daga cikin masu irin wannan ra'ayin akwai wanda yake neman gindin zama a wajen shugaban ƙasa, sai da ya ƙirƙiri tatsuniya ya jingina ta ga mahaifiyar shugaban ƙasa, ya ce ta kasa zama Ingila saboda ba ta jin kiran sallah, kawai don a ce mahaifiyar shugaban ƙasa mutum mai kirkici. Ya ce an kai ta Ingila jinya, amma ta ce ba za ta iya zama Ingila ba, ba ta jin kiran sallah. Ta ce a dawo da ita Najeriya. Kuma wallahi ƙarya ne, ba a yi ba, amma don ya samu mai gindin zama wajen shugaban ƙasa. Ai ko don mu samu gindin zama wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, faɗi alkhairi ga iyayensa. Cikin maganganun malam, Allah ƙara masa lafiya, ya ce in an yi taron iyaye, in annabi ya zo da iyayensa, ai uban kowa babu maganarsa, ko ba haka ba? To don Allah, in kai ka cika mutum, a yi taron iyayen gwamnoni, wanda gwamnan gari kaza da gwamnan jihar kaza, kowa ya zo da ubansa, kuma a ce iyayen ba su yi karatu ba, ba su iya rubutu da karatu ba, a ce ana taron manyan mutane na ƙasa, sai gwamnan garinku ya ɗauko ubansa wanda bai iya rubuta alifin babare ba'un, bai iya rubuta ABC ba, sai ka ce, "Ya Excellency, baban ka fa jahili ne, wannan taron bai dace da shi ba." Akwai wanda zai iya goya gwamna wannan magana? "Excellency, baban ka jahili ne, wannan taron manyan ƙasa ake, ya za ka kawo jahilin da bai iya rubuta hagu da dama ba? Ya gaba da kamar da baba gida jahili ne." A duniyance wallahi ba za su iya ba. Suke faɗi wannan ga janabi na ma'aiki. Wallahi duk wanda baya ganin ƙimar iyayen manzon Allah, in akwai inda ake zuwa bayan mutuwa inda ba lahira ba, in ya mutu ya tafi can. Amma in dai ya je lahira, wallahi lahira ta annabi da iyayensa ce, sai mai son su kawai zai mori kiyama. Babu wani rabo ga wani mutumin da zai je wa Allah bai je da son annabi ba. Allah yana cewa ayar da malam ya kawo, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum adhaban muhina. Allah ya ce duk wanda ya cutar da Allah, tabbas duk waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, Allah ya tsine masu duniya da lahira. Sai kuma ya ce ya zaɓar masu, bai ce azabun shadid ba, bai ce azabun alim ba, sai ya ce azabun muhin, azaba ta wulaƙanci. Akwai azaba da za a ba ana azabtar da kai amma ba a wulaƙanta ka ba, kai kaɗai kake jin raɗaɗin, amma ba wani kunya a idanka. Su azaba ce za a yi wa maƙiya annabi da iyayensa, azaba cikin kunyatar da su, ana azabtar da su kuma ana kunyatar da su a gaban halittun farko da na ƙarshe. Wallahi duk wanda ka gaba shi da ragaba cikin iyayen manzon Allah bai fahimci addini ba. Amma ni abin da na fahimci, wannan qadiyya din qadiyya ce mulhidiyya, wato qadiyya ce ta mulhidiyun. Akwai almustashrikun, akwai almustabshirun, akwai almulhidiyun. Wannan su ne fitinar addinai. Aikin da Yahudawan duniya suka samar da wannan ƙungiyoyi guda uku. Su almustashrikun aikinsu su katange mutane daga shiga addinin musulunci. Duk inda babu musulunci sai su je su hana musulunci ya je wajen, su yi ƙoƙari su katange mutane kar su fahimci dukkan wani abu na musulunci. Su kuma almustabshirun ƙungiyoyi ne wanda Yahudawan duniya suka ƙirƙire su, sai su ringa bi baya cikin inda wato mustashrikun suka hana shiga addini, sai su ringa yin bi baya suna basu tallan addinin Kiristanci. Su kuma mulhidiyun sai aka sake su a tsakanin al'ummar musulmi, su aikin su cikin musulmi ne, a zo cikin musulmi a rarraba dukkan al'ummatai, wani sai a duba me yake da shi, me yake buƙata. Wannan yana da matuƙar son annabi, sai amfani da wannan soyayyar annabi sai a sabar wani da sisa don a raba shi da annabin bai sani ba. Wannan yana son iyalan manzon Allah, sai amfani da wannan da sisa don a raba shi da iyalan manzon Allah bai sani ba.
Wannan yana son waliyan Allah, bayin Allah tsarkaka, sai ya amfani da soyayyarsa da bayin Allah a raba shi da su ba tare da ya sani ba. Sai a samu wasu ayoyi da wasu hadisai, sai a cuɗa su, a karkata su, sai a buga kan mutane. Hadisin wanda ake rigima da shi ƙwaya ɗaya ne, kuma duka kalmomi shida ne: inna abi wa abaka fi annari. Duka kalmomi shida ne hadisin. Ga ayoyin Alƙur'ani wanda suke nuna girma na iyayen ma'aiki, ga hadisai da yawa wanda annabi ya ishara zuwa ga girman iyayensa. Kuma wallahi jama'a, gaya muku kankat, wallahi wannan magana bata fito bakin annabi ba, ƙarya ce, babu wannan hadisin. Muslim ya kawo, ko in ce an kawo a cikin wato Sahih Muslim, amma wallahi Muslim ma bai san da hadisin ba, cushensa akai. Ai hadisi ba Qur'ani ba ne. Ai Alqur'ani ne Allah ya ce cewa wa inna lahu lahafizun, ko? Wallahi lokaci bayan lokaci a zamanin Muslim wannan hadisin wallahi babu shi a Muslim, cusa shi akai. Da sisa ce ta Yahudawa suka cusa wannan kalmomi ƙwaya shida. In kuma Muslim ya kawo shi, sai mu ce Allah ya fi bar shi, ko baya nufin abin da suke nufi. Bare ma mafi rinjayen abin da ya rinjayu a ni wato itiqadi na, wallahi Muslim bai san da hadisin nan ba, bayan wucewarsa aka cusa shi a ciki. Kuma wallahi in dai haka za a tafi, a nan gaba cushe ma bai kare ba, a nan gaba cushe bai kare ba. Yan baya in ba dan akwai malamai masu tashi su kare ba, wallahi lokaci bayan lokaci sai an canja abubuwan gaba ɗaya. Kun ga yadda.